أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu bayani akan sakamakon nagarta da kuma juriya. Allah Maɗaukakin sarki ya halarci bil'adama, kan nan kuma ya ɗora shi a cikin duniya. Ya samar masa da abu baɗe wanda ɗan adam ɗin yake buƙata, sannan kuma ya yi masa tarnaƙi mai ɗimbin yawa, domin ɗan adam ya fahimci waye Allah da ya halicce shi, kuma ya girmama abin da zai iya biyo baya idan ya zan ya yi nagarta ga Allah Tabaraka wa ta'ala. A halittar da Allah Tabaraka wa ta'ala ɗan adam a duniya, ya sanya shi a wani bigire ne wanda wannan bigire na duniya bigire ne na ibtila'i, jarabawa. Kamar yadda yake ma'arufi ga duk mutumin da yake mai hankali da tunani, zai iya kallon duniya tana cike da abebaɗe da dama wanda mafiya akasarinsu bil'adama yake ƙinsu. Abin da ɗan adam ɗin ma yake ƙauna a duniya za ka samu tana ba shi wahala ne. To amma Allah Maɗaukakin sarki ya turo da manzanni, wa'annan manzanni ana yi musu biyayya ne domin suna zuwa da shari'a, abin da yake ɗora bil'adama akan daidai. Kan nan kuma suna umarnin bil'adama da ya yi haƙuri ya jure wahalhalu irin na duniya. Amma waɗannan wahalhalu da zai jure da kuma biyayya da zai wa Allah Tabaraka wa ta'ala yana da nashi sakamakon. Wannan sakamako riba ce wacce bil'adama yake ci, domin Allah Tabaraka wa ta'ala bai taɓa umartar bil'adama da ya masa abu kyauta ba. Domin ɗan adam a karan kansa Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce shi ya zan yana da kwaɗayi kuma yana da tsoro. Wannan tsoro da ɗan adam yake da shi yakan taimaka masa ya rayu. Haka kuma kwaɗayin da ɗan adam yake da shi, shi ma yakan taimaka masa ya rayu. To Allah Maɗaukakin sarki a cikin hikimarsa sai ya sanya wa bil'adama wasu abebaɗe na sakamako, sakamakon tsoronsa da kuma sakamako na kwaɗayin da ɗan adam yake da shi. Wannan sakamako ita ce ribar da bil'adama yake ci idan ya wa Allah Tabaraka wa ta'ala biyayya. Idan kuma ɗan adam ya aikata wani abu wanda yake saɓanin wannan, to shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala yakan zo masa da wani sakamako, amma wannan sakamako ɗan adam baya alfahari da shi domin illa ce gare shi. Mafiya akasari ba lokacin da za a kau da wannan azabar, kamar inda ita ma ni'ima babu lokacin da ake kau da ita. Sai dai ɗaiɗaikun mutane, kamar inda ya tabbata a cikin hadisi wanda Anas ibn Maliku ya ambata daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewar akwai wasu ɗaiɗaikun mutane waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai cire su daga wutar jahannama ya kai su aljanna saboda wannan kalma ta la ilaha illallah. Amma ala ayyi halin, ɗan adam yana da riba akan duk wani gwagwarmaya da bil'adama ya a duniya. Wahala da ɗan adam ya yi, daɗi da yake ji a nashi tunanin wanda shi ma ya kama da wahala, ƙoƙari da yi wajen juriya wajen ibada ga Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma aikata ayyuka irin na nagarta, to ɗan adam yana da riba. Wa'annan riba da bil'adama yake da shi, shi muke kira sakamako, kuma sun kasu kashi uku. Kashi na farko shine a cikin duniyar bil'adama yana samun riba a cikinta. Kashi na biyu a cikin kabari, wanda wannan rayuwa ce ta barzakhu, shi ma ɗan adam yana samun wata riba a ciki. Kashi na uku ita ce ranar tashin alkiyama, lokacin da duniya ga baki da ta ƙare kuma aka tada bil'adama zai shiga wata sabuwar rayuwa ta haƙiƙa da kuma zahiri. To wannan ma yana da wata sakamako da kuma wata riba ta musamman. A kashi na farko, a lokacin da ɗan adam ya yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala abin da Allah ya umarce shi da ya yi masa, duk da cewar wa'annan ayyuka da ya yi ɗin ba wai yana taimakawa Allah da komai ba ne. Ɗan adam baya amfanar Allah da komai. Ɗan adam baya iya cutar da Ubangiji da komai. Duk abin da yake umarni ne, to wannan an umarci bil'adama ne domin ya amfane shi. Duk kuma abin da yake hani ne, shi ma ɗan adam an hane shi ne domin in ya aikata wannan abin cutar da shi zai yi. Shi yasa ɗan adam a karan kansa da umarni da hani da duk wasu dokoki da bil'adama ya gani Allah ya kafa masa a duniya, domin shi bil'adama ya samu daidaito ne.
Kenan ɗan adam yana samun daidaito ne a rayuwarsa idan yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala biyayya. Amma wannan amfanin, kamar inda kowa yake lura, yana koma ga shi ɗan adam ɗin ne, ba ga Allah maɗaukin sarki ba.